تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna da tambayoyi za mu so mu ji su kafin mu je ga fara tafsiri a wannan rana ta Laraba, yau 8 ga watan Ramadan 1434, haka ne? Sannan kuma a cikin baka 17 ga watan bakwai, wato watan Yuli ko Julai 2013. To bari mu ji tambayoyin, Allah ya ba mu ikon amsa su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, za mu fara da wata tambaya da jiya na manta da ita, ban karanta ba, haka ɗan tsokaci a kai. Tambayar cewa take yi, mutane na da'awa akan mutanen da ke suka shiga cikin wuta, kuma wani lokaci za a fito da su a kai su aljanna. To malam, menene gaskiyar wannan maganar?
To, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadithin al-Imam al-Bukhari, Muhammadu dan Ismail al-Bukhari, hadithin da babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, manzon Allah ya ce, domin cikin faɗinsa mai albarka akwai amsar wannan tambaya. Ya ce, idza dakhala ahlul jannati jannata wa ahlun narin nara, yaqulu Allah man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min imanin. An gane ko? Yani akhriju man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin fa akhrajuhu, yani fa akhrijuhu, duk wanda a zuciyarsa ke da gwargwadon ƙwayar khardal, kamar ka ce ƙwayar zarra ko ƙwayar gadagi, ba gadagi ba, a'a gadagi, to ku fitar da shi. Sai ce fa yukhrajun wa qad istawhashu wa adu himaman fayulqawna fi nahri alhayat fayanbutuna kama tanbutu alhabbatu fi hamil as-sayl. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ألم تروا أنها تخرج صفراء ملتوية؟ To kaga wannan hadisi in kun ji fassararsa ƙarara ya fassara ko ya ba da amsar wannan tambayar. Domin abin da ya faɗa ciki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idza dakhala ahlul jannati jannata wa ahlun narin nara. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ka samu dace, 'yan wuta kuma suka shiga wuta, Allah ka tsare mu. To shikenan sai Allah ya ce, man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin fa akhriju min iman. Sai Allah ya ce, to ku je ku duba duk wanda a zuciyarsa cikin 'yan wutan wanda ke da imani gwargwadon ƙwayar zarra. Ita kuma zarra kamar misali da la'asariya, idan ka buɗe taga ba kana gana abu kamar ƙora ba 'yan ƙanana wanda ido baya iya ganinsa sai ka sa tabaron hangen nesa. Ta wannan fa shine zarra misali.
To Allah zai ce duk wanda ke da imani gwargwadon wannan, ku je wuta mala'iku, ku je ku yi inspection, wanda ke da imani ku fitar da shi. Wannan me ke tabbatar maka? Yana tabbatar maka ashe wanda ya mutu yana da imani, sabo ya kai shi wuta, to wallahi zai fita, ba zai dawoma ba. Ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, aqidar tsira, aqidar ainihin wato kaiwa ga gaci. To roƙon da muke ma Allah azza wa jal cikin rahamarsa, ko ganin wutan makar mu yi, saboda ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Amma dai kun ji wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, hadithin Abu Sa'id, cewa eh haka ne, in yan wuta suka shiga wuta, a'udhu billah, za a fito da su. Yace za a fito da su sun yi baki kirin, haka hadisin ya ce. Sai a je a jefa su a wani kogi a gabar aljanna. Sunan kogin ana kiransa Naharul Hayat, ƙoramar rayuwa. Sai ce fayambutun, sai su dinga tofo yadda ka san ciyawa ke tofo a gefen ƙorama, irin ciyawan nan ka ganta koriya ko, ita ce hamilus sai. Kenan wannan yana tabbatar maka da wannan aƙida, haka ne ko? Kuma wannan magana al'imam yani Abubakar ɗan gidan Abu Dawuda, Allah ya ji kansu, wanda ya rubuta al-manzumatul ha'iyya, wato baitoci ne da yake karewa da haƙe ƙasassa. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. To alha'iyya, a cikin alha'iyya ya ambaci wannan aqida a baitoci guda biyu, baiti na 30 da baiti na 31. Yana cewa wa qul yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi minan nari ajsadan min al-fahmi tutrahu. Ka faɗa ya kai Ahlus sunna ga yama kowa, Allah zai fitar da waɗanda suka shiga wuta bayan sun babbaku, sun ƙonu, sun gasu, a'udhu billah. Amma albarkacin imanin da suke da shi fa, sai Allah ya ta ku fito da su. Kaga ga hadisi can kun ji na Abu Sa'id, ko ba haka ba? Sannan kuma sai ya rubuta wannan baiti don ya tabbatar da aqidar Ahlus sunna, yake cewa alan nahari fil firdaus tahya bima'iha ka habbi samilil ka habbi hamil sayli iz jaa yatfahu. Saboda haka wannan amsar haka take. Idan mutum ya shiga wuta, Allah ya tsare mu ya kare mu saboda sabo, in dai yana da imani to shakka babu zai fito. Sabanin aqidan khawarijawa da mu'tazilawa da suke cewa mai babban sabo in ya shiga wuta har abada ba shi ba fita. Wannan aqida ce murɗaɗɗiya, bauɗaɗɗa, hankaɗaɗɗa, tambaɗaɗɗa, mara dalili. Aqida mai lafiya da kunji kuma ita ce amsar, wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin riƙe Alkur'ani lokacin da ake sallar tahajjud?
Shi idan mutum yana bin sallah, so ake kawai ya shagalta da wannan ibadar. Da haka tunda shi mai jan ka sallah Allah ya bashi ƙur'anin, to a ya hutar da kai aiki ai. In so samu ne kawai hankalinka ya koma zuwa ga saurare. Wa idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Tare da cewa ko da dai ka riƙe ƙur'ani ai ba zai hana ka ansitu din ba, eh, amma ka sami cikakkiyar natsuwa shine ka dinga sauran. Domin kaga a lokacin da yake karatu zaka ƙoƙarin ka dinga buɗe ƙur'ani ga riƙewa, wannan zai iya rage wa ƙarfin saurare damarsa. To amma kuma duk da haka bai haramta ka riƙe ƙur'anin ba. Dama abin da muke so mu ji kenan. In dai kaga zaka riƙe, khalas. To sai dai ina kira ga masu riƙe ƙur'ani suna sallah bayan mahaddata ɗin nan, wasu sai ka iske suna yin gaggawa ko karambani zaka ce ne, ko ɗan gyara murya zai, sai ka ji malam ana sa a yi masa gyara.
Shi da yake da shi a zuci, kai da sai ka riƙe bawan Allah. Ka bari sai ka fahimci lallai bawan Allah nan yana buƙatar a yi masa gyara ko ya tsallake aya, tunda Qur'ani littafi ne gagarbado, innahu lakitabun aziz, ko ba haka ba? Amma zaka iska wani da zaran ko gyara murya sai ka je na sai ci gyara. To ina ganin kada wannan ya zama wani dalili na gasa da sauransu. Misali, ka kimanta baiwar da Allah ya yi, shi ba sai ya kallon ba, ya ba shi a zuci. Amma in ta magana halacci ne, kun kun ji bayani ya halatta, kuma Allah ya sa mu dace, ya yi mana muwafaka.
Shi wannan yana tambayar cewa ne menene asalin miƙar da ɗan yatsa lokacin da ake zaman tahiya?
Sami littafin da babban malamin hadithi Alamatul Albani ya koro a cikin Sifatu Salatin Nabi, miƙar da yatsa na da asali. Illa iyaka bayani daki daki kan miƙarwar, za ka miƙe ne gaba ɗaya ko za ka haɗa wato alwusta da kuma ibham, ka ƙulla haka. Akwai wannan siga ɗin. Amma ita wannan yatsa ya sunanta ne? Sababa, kuma ana kiranta mai sabbaha, sunanta biyu ne. Sababa gata, wato mai yawan rigima, shi yasa ake ce mata sababa, saboda wajen rikici ce ka gani, ka kiyaye ni wallahi, ka kiyaye ni, ko ba gane ba? Shi yasa ake ce mata sababa, wato mai yawan tsiwa. To kuma ana kiranta sabbaha, mai yawan tasbihi, ita ake miƙarwa. Saboda in ta magana miƙawa ne, akwai ya tabbata a sunna, illa iyaka za ka motsa, wasu na ganin motsawar sai ka zo tashahudi da sauransu. Saboda ka tambayar ka miƙarwa, na'am, yana da asali. Allah ya samu dace.
Shi wannan kuma ce, assalamu alaikum malam, ina son in san ma'anar waɗannan sunaye: alhaƙatu, marakisiya da wato sha'awa, saboda na daɗe ina jin su amma ban san ma'anarsu ba.
Alhaƙatu da tashin kiyama kenan. Ato shikenan, saboda hakan za ka samu yanka tashin kiyama sai mu ji. Allah ya ce alhaƙatu malhaƙa wa ma adraka malhaƙa كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية har zuwa ƙarshe. To kenan Allah ya ce alhaƙa, kiran gaskiya, suka ce kiyama ake nufi. To kana nufin sai ka ce ke alhaƙa zo zan ake ki? Dan girman Allah mu ringa kiyayewa, mu ringa sa suna ya'ani inda ya kamata da Allah. Wasu su kawai abin da suke so wai su sa sunan da ba a taba ji ba a unguwa ko a gari. To ai wannan ba shi ba ne burgewa dan uwa. Amma marakisiya wannan kuma ba shi da wani asali. Da kuma ɗayan wanne ne? Eh, marakisiya kenan, da kuma da sha'awa. Subhanallahi alazim, Allah ya kyauta. Duk ba su da dalili da Allah mu kiyaye. Wani zaka iske sai su je su ɗauki littafi da aka rubuta a ƙasashe, kila ma Yahudawa ne suka rubuta wallah, sai ka je ka dinga samun aika sunan da bai dace ba. Allah ka samu dace. Ga sunaye nan masu kyau, Aisha, na'am, uwar mumine, mai gaskiya, yar mai gaskiya, Maryam, Khadija, Maimuna, na'am, Juwairiya, Fatima, wa haka Zainab. Allah ka samu dace.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ka yi magana akan Ramadan Cup da ake buga, wato ina hukuncin wanda kuma yake zuwa motsa jiki wato training a cikin azumi?
Ai da bambanci tsakanin su. Mu mun yi magana ne akan waɗanda wai suka ƙirƙiri wasa har an samu suna, wato sunan wasan wai cin kofin Ramadan. Muka ce wannan rashin mutunta addini ne, kuma wasa da lahiran mutum ne, kuma taimaka ma shaiɗan ne, kuma ɗaukaka al'adar da take ba tamu ba ne, ko hanyar fusa ta Ubangiji ne, kuma wato ɓata lokaci ne, kuma mummunan guzuri zuwa ga lahira ne da sauransu. A ce wai da watan Ramadan ne ake wai Ramadan Cup. Lallai masu wannan ko shakka babu shaiɗan ya samu galaba a kansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shedan ya samu galaba dan idanunsu ya rufe sai sun yi. Shedan ne ya zuga su kuma sun faɗa rami. Ababen tausayi ne, fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye musu wannan ciwo da wannan musibar. Ya za ka ce Ramadan Cup? Ai Ramadan ba watan wasa ba ne. Ka gani? Don ko ba komai zai ɗauki hankalinka, domin kaga agun wannan wasan dole ka yi zagi, dole ka yi fishi, dole ka yi ashar. To ya gama da kai ai, ya gama ci maka mutunci. Kai kana gani ka taɓa addini, kai ne ka faɗi baka da nasara, kuma Allah na fishi da kai a wannan lokacin. Kuma na tabbata kafirai za su muku ma dariya in sun karanta musuluncin. Ai shine abin da wani ministan harkokin tsaro na Isra'ila a baya, Moshe Dayan, yake cewa ya karanta hadithi da ke cewa ƙiyama ba za ta tsaya ba sai musulmi sun samu galaba akan Yahudawa. Sai ce amma in har annabinsu ya faɗi wannan magana gaskiya ne, amma ba musulmin zamanin yau annabin nasu yake nufi ba, domin duk abin da muke yi na shirme su ma suna yi. Ka duba kafiri wannan magana. Ban gane kun gane wannan magana ba. To a waye gari ka zo ka ce wai Ramadan Cup, wannan wasa ne. Allah ka kare mu ka tsare mu. Amma maganar da yake yi, to mene ya ji, to menene hukuncin kuma mutum ya je ya dinga motsa jiki a Ramadan? To ai shi da bambanci ai. Inda safe za ka tashi ka ɗan yi tafiya na rabin kilo ko kilo, ai kusan duk likitocin duniya sun yadda da muhimmancin mai strolling da motsa jiki. Yana da matuƙar amfani wajen ƙona kitse da ke cikin tumbi wanda ke haifar da ƙananan cututtuka. Alal misali, za ka iske bature ɗan shekara 60, 70, 80, za ka saka ji shi kakaraka saboda wannan dabara da waya misali, musamman ka cika kwanta. Saboda haka wannan ba ɗaya ba ne, wannan ai wasa ne, wannan kuma sunan shi motsa jiki. Tare da shi ma ƙwallon akwai motsa jiki, amma da wace manufa aka yi? Wasa da izgilanci. Saboda haka ba ɗaya suke ba. Ina ba da shawara lalle kowa ma ya dinga motsa jiki yadda ya kamata. An gane? Amma mu musulmi in ka tashi ka yi sallah qiyam raka'a 10, ai ka samu motsa jiki ai. Me kake nema? Qiyamul layl raka'a 8 ko raka'a 10 a hadithin dan Abbas, raka'a 13 ko 11, ka motsa jiki ai. Idan ka tashi misali daga unguwar Barnawa, kaddara ka zo unguwar Sunusi a kar in zai yiwu dan ka sada zumuntarka, ko ai ka motsa jiki. Saboda haka da bambanci tsakanin biyun nan ya kamata a gane. Allah ka sa mu dace.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum malam, shin ya halarta mutum ya sayi kayan da custom suka ƙwace daga wurin 'yan smoga don ya yi amfani da su ko kuma don ya sayar?
To su 'yan smoga abin da ake nufi da Hausa shine mai fasa ƙwauri. Me fasa ƙwauri ne? Shigo da kayan da ƙasa ta ce ba ta yadda a shigo da su ba. To dokokin da ƙasa ke kafawa iri biyu ne. Akwai dokokin da ƙasa ta kafa kuma dama musulunci ya ce haka ne. Misali, hana shan miyagun ƙwayoyi. Kafin ƙasa ta yi doka, a musulunci shine kan gaba wajen kare lafiyar ƙwaƙwalwa. Ba haka ba ne? Saboda in aka kafa doka sai mu ce masha Allah, faɗuwa ta zo daidai da zama misali. Amma misali kar a shigo da kaya iri kaza a ƙasa, alhali 'yan ƙasa na da matsananciyar buƙata ko kuma son zuciya ya shigo, a hana shigo da wani abu kila don a buɗa ma wani ya yi kuɗi kawai. An gane? To wannan shari'a bata amince da idan wannan an kauce daga hanya. In dai za a ce kar ku shigo da kaza, ana da matsananciyar buƙata kuma ba samu ba 'yan ƙasan ba, kuma aka fahimci don wani ya samu ya arziki ne kawai, to wannan ba sabo ba ne a musulunci. To a ƙasa kuma ko da dai a shari'a ba ta hana ba, amma idan ka yi kuma mutuncinka za a taɓa maka mutunci, to shari'a ta ce kar kai, ka dai bari in zaluntanka ne an zalunce ka, amma kar ka yi abin da kuma za ta taɓa maka mai mutuncinka. A fahimci wannan da kyau. In ya so wanda ya ƙware ka shi kuma shi da Allah, Allah zai fidda maka kadinka misali. Amma kayan ka je ka sayo aka ƙwace abin miliyan 1 aka kaɗa masa ƙararrawa aka sayar kila 60,000, ba daidai ba ne kai ka je ka saya ko kusa, saboda zai ƙulla gaba tsakaninka, zai ga kayan shi ne.
An masa fin ƙarfi ne bisa dokar da ba Allah ba ne ya faɗa kila, tare da cewa ya kamata ya tsara kansa da mutuncinsa. Amma an kaɗa ƙararrawa ka je kasa, yana ganin abin da ya saya miliyan ka karɓa 60,000, zai buɗe ƙofar ashihana da albaghda. Mafi alkhairi kar ka sai irin wannan, kai ma ai bagas kake nema ai da araha da ta faɗo ga sassa, shi yasa kaje kake so ka samu. Zai haifar da fitina da gaba da ƙullata juna, wanda kuma shari'a tana so ta kawar da irin wannan tsakanin musulmi. Wa kunu jami'an, wa kunu ibadallahi ikhwana, gaba ɗaya ku kasance 'yan uwan juna masu ƙaunar juna. Saboda mafi alkhairi kar ka sai irin wannan kaya, saboda abin da zai biyo bayan abin da muka riga muka faɗa. Kuma ya kamata a kiyaye a kafa dokokin da suke da kulawa da haƙoƙin 'yan ƙasa. In aka hana abu to a samar mai 'yan ƙasa madadinsa don a zauna lafiya. Allah ka samu dace.
Wannan ya ce, Malam, ina so ka gaya min hanyoyin da zan bi in haddace Alkur'ani.
Ai wannan ba sa cikin tambayan da muka ci za mu amsa su. Shi mai tacewa shi ya kuskure. An ci wannan tambaya ka aje ta gefe, an gaya musu su ne suka abin nan kiyaye abin sunansu. Illa iyaka hanyoyin da ya kamata a bi ai suna da yawa. Farko dai ka lazimci malami guda ɗaya. Ina nufi wajen koyon karatun Ƙur'ani ya dinga maka ainihin tilawar abin da ka samu. Ɗaya kenan. Idan ku a Ƙur'ani ne suka ce ka sami mushafi ƙwaya ɗaya da ruwaya guda ɗaya, wanda aka rubuta da ruwayar Imam Hafs ko ruwayar Imam Warsh ko ruwayar Imam Qalun ko ruwayar Imam As-Susi Ad-Duri ko gasunan ruwas da muke da su. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqal qur'anu qur'ana azban wa salsala. Idan kuma kasat ne yana da kyau ka lazimci shi ma kasat ɗin makaranci ƙwaya ɗaya, in Sudais ne Sudais ne, Muhammadu Zaman, Muhammadu Zaman, Muhammad Ayyub, Shuraim wa hakaza, Al-Husari da sauransu, min shawi misali. In cikin makarantarmu ne na gida muna da su 'yan uwa da yawa, sai ka lazimci karatun ɗaya daga ciki, abu ne muhimmin gaske. Na fata an gane ko? Wannan muhimmi ne. Ɗaya kenan. Sannan kuma karatun Ƙur'ani wani lokaci yana buƙatar ka fara shi a lokacin ƙuruciya, don kar ka haɗa shi da sauran karatuttuka. Wa innahu lakitabun aziz, littafi ne gagara ba ɗaukar kai masa kishiya. Shi yasa magabata yara tun suna ƙanana suke samun hadda. Imam Suyuti yana shekara suka ce 8 ya haddace Ƙur'ani ko 10 misali. Haka za ka samu irin su Imam Shafi'i. To yau ko mun samu kanmu a zamani ana son Ƙur'ani, ana son Larabci, ana son kwamfuta, ana son integrated science, ana son Turanci, ana son literature, komai da komai. Shi yasa sai ka tsara lokaci tun yaro na ɗan ƙarami ya samu wannan. Wasu na cewa kar ka bari ka wuce shekara 20 baka haddace Ƙur'ani ba in kana so. To amma wallahu ala kulli shay'in qadir. Na karanta labarin wata tsohuwa 'yar shekara 93 ta haddace Ƙur'ani, kuma ta kira gagarumar walima, ta ce a wannan shekarun Allah ya min kyautan hadda 93 fa, kuma ta haddace hadisai guda 90. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Kaga wannan kamar wani ƙalubale ne, kar ka ce to ai mu mun riga mun tafi, ka tafi ina? Zai yiwu. An ce wani malami ya zo zai wuce sai ya ga wani tsoho ɗan shekara ko 70 ne da allo a rubuta masa ba sin mi'ara irin tamu ta Hausa. Tsoho yana ba sin mi'ara alu lalan haƙuri alu laura ya laura. To shine sai almajiran sai suka fashe da dariya suka ce la, ga wani tsoho ya makara, shaikhun ta'akhkhar. Sai malam ya ce uskutu ansitu laysa mutaakhiran, wallahi bai makara ba, ko zo zan nuna muku makararru. Sun wuce sai ga samari firɗa firɗa gibda gibda, malam sun baje karta suna ya kashe bai kashe ba. Yace to kaga makararru kenan waɗannan, domin kaga su waɗannan suna da ƙuruciya amma sun makara, sun kasa fahimtar ƙimar lokaci da yaranta. Shi ko wancan da tsufan shi tunda ya gane ai in baka mutu baka makara ba ai misali. Haka wannan abu ne muhimmi mu san da wannan.
Saboda na gaya maka wannan kenan hanyoyin da ake bi a haddace Ƙur'ani cikin yardan Allah. Sannan kuma kullun ka riƙe aya biyu, kar ka ƙara. Aya biyu biyu, ka sama kanka wannan ƙa'ida, ka jarraba ka gani. Kullun aya biyu, kuma ka samu lokaci da safe. Safiya kana da awa 14, haka dare kana da awa 22 huɗu misali ko? Aya biyun nan kar ka ƙara. Tare da kuma za ka samu ayar da ita kaɗai ta fi ƙarfin maka karanta ta lokaci guda. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, aya mai lamba 282, tafi kowace aya tsaye a Qur'ani mai girma. Ita kila ka iya masati, ya danganta. Wani kuma an yi karanta ɗaya.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.